الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare mai albarka, ranar da muke karanta tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Shekar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Muna addu'a Allah ya sanya wa malam wannan aiki a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Muna yin wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasar mu Najeriya. Kuma ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a shi kafawa shekaru 42 da suka gabata da watanni. Muna addu'a Allah ya cika malam, Allah ya kyautata zuriyarsa, Allah ya yi musu albarka. Jagoran wannan ƙungiya Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya taimake ya yi masa gudunmawa da kariya da sauran mataimakan malam, malamai gudanarwa, agaji, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da hikima da basira da ƙarfi da lafiya da matsayi. Allah ya sanya wa kowa aikinsa a mizanin lada. Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya karɓi addu'o'inmu na alkhairi, Allah ya ba mu ikon fahimtar abin da ba mu fahimta ba, abin da muka fahimta Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma mu yi aikin don Allah.
Yau 11.
To yau 11 ga watan Jimadal Ula 1441, daidai da 6 ga watan 1 2020 ake kaddara haihuwar ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To muna cikin tafsir na wannan sura, Suratu Fussilat. Suratu Fussilat, sura mai ma'anar bayani dalla-dalla. Fussilat, ai an yi bayaninta dalla-dalla. Allah taimake mu. Kuma inda muka tsaya makon da ya gabata, mun tsaya ne inda ko kuma dab da darussan da muka koya na me na siffar mai wa'azi da ladubban yin wa'azi. Mun karanta cewa mai wa'azi dole ya samu matsala, dole ne ya samu matsala. Annabawan Allah, manzanni, ba wanda ya share. To kaga in malami ya amsa sunan al'ulama warathatul anbiya'i, to babu shakka ba zai share ba. Duk dabararsa, duk hikimarsa, duk wayansa, in dai zai bi abin da Allah ya faɗa, ya karanta, ya yi bayani da bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bayanan malamai na sunna, to ba zai share ba. To amma ya zai yi haƙuri? Domin an ce idfa billati hi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Kuma Allah subhanahu wata'ala masanin kowa.
Da komai ya ce wata ran shaidan zai zuga ka karama, sai ya ce in ma yanzaghannaka mina shaidan nazghun fasta'iz billah. Idan shaidan wata ran ya zungure ka, ya tsabure ka, sai ka je kamar karama, sai ce to kai haƙuri, ka nemi wato tsarin Allah, ba mai tsare ka sai shi. Mun karanta cewa sai na Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu, kafirai sun zo sun tsaya kansu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ta zagin sa: kai kake tsare masa gindi ai, kai kake ba da kuɗin ka ake zagin mu. Mala'iku suka zo suna karama masa zagi. Da shaidan ya zumbure shi sai ya rama sau ɗaya, sau ɗaya, sai suka tafi. Mala'iku suka tafi abin su suka bari. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya tafi da Abubakar, ya biye shi radiyallahu anhu, ya ce ya Rasulullah, ya na ga ka tashi ka tafi? Ya ce to lokacin da ake zagin ka baka rama ba, Allah ya turo mala'iku suna rama maka. To amma da ka zo ramawa da kanka sai suka tafi, ni ma sai na tafi a gida. Ya kuwa ga wannan misali. To amma fa wannan kuma baya nufin idan ka ga za a ci mutuncin mai wa'azi kai karama masa, ba shi ba. Ina fata an gane. Kai da kake saurare kai ne. A ina muka samu wannan ma? A koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafirai suna ta zambo iri-iri, su ɓace shi ɓaci iri-iri, amma na kusa da shi irin mawaƙansa, yana da mawaƙa masu ga musulunci, to su ba sa shiru. Ina fata ana ganewa. Kaka zan ce ai mai wa'azi ya shiru, kai ma kana zaune kana saurare kai shiru, za a daina wa'azin kenan. In suka kore shi ba shi kenan ba, ai kai asara kai ba. Hassan ibn Thabit, wata rana kafirai sun zo suna ta zambo ga manzo Allah. Hassan ibn Thabit suna zaune, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hi ya Hassan, ya Hassan, hi hi hi. Ma'anarsa da larabci kamar ka ce kamashi, irin kaga kare ya ga zomo ka shina shi. Shikenan sai Hassan ibn Thabit ya miƙe murta yana waƙa da katake kirkire ta, yana me yana ta abin da suka faɗa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana tabbatar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine gaskiya. Inna zawa'iba min firin wa ikhwatihim qad bayyanu sunanan lin-nasi yarda biha kullu man kana sariratuhu taqwa al-ilahi wa bil amri alladhi shara'u. Qaumun idha harabu darru aduwwahum aw hawalu an-naf'a fi ashya'ihim nafa'u. Sajiyatun tilka fihim ghayru muhdathatin innal khala'iqa fa'lam in kana fi an-nasi sabaquna ba'dahum fa kullu sabqin bi adna sabqihim tabau.
Allahu akbar.
Ya tashi ya faɗi waɗannan baitoci Take.
nan take. Ba shiri.
Suna cewa inda zawa'iba, kaga ƙololuwar daraja. Zawa'ib jam'u zu'abatin, zu'abatu, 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 jam'u zawa'ib. Inna zawa'iba min fihr, zirwatu shay'i ina zawa'ib, wa qimmatuhu wa sanamuhu wa alahu.
Allahu akbar.
Ƙololuwar daraja tana ga Banu Fihr da yan uwansa, dangin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Din nasu tuttaba, sun bayyana sunnoni ga mutane suke bi. Saboda haka su ne masu gaskiya.
Yarda biha kullu man kanat sariratuhu taqwa al-ilahi wa bil amri alladhi shara'u. Duk wanda zuciyarsa ta kasance sarira alqalb taqwa al-ilahi, duk wanda zuciyarsa tana tsoron Allah, to zai yadda da abin da suka faɗa. Yace qaumun, su mutane ne, wa bil amri alladhi shara'u, kuma zai bi al'amarin da suka shar'anta. Qaumun idza harabu darru aduwwahum, mutane ne idan sun kai farmaki na yaƙi, darru aduwwahum, suna cutar da maki, ba a nasara a kansu. Aw hawalu nafa'a fi ashiya'ihim nafa'u, idan suka yi niyyar amfanar ga al'umma, ashiya'u al'umma, al'umma, al-ashiya'u, al-ashiya'u bil ayn, al'umma. Na'am, ashiya'uhum shine al'umma. Me ya ce?
كان في الناس سباحون بعضهم.
Daru'at da aka wannan fi ashiya'ihim naf'u sajiyatu, ya ce ɗabi'a ce a jikinsu, sajiya ɗabi'a, sajiyatun tilka fihim ghayr muhdathatin, ba sabon abu ba ne, haka aka yi su danginsa gaba ɗaya. Innal khala'iqa fa'alam sharru al-bid'a, halittu gaba ɗaya sharrin halitta al-bid'a shine kirkira har zuwa ƙarshe. Jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rama da kansa? To da wanda suke tare da shi sun bari an sha an tafi ɗaya da ɗaya, duk yadda dai ya yi. Saboda haka mai wa'azi ya yi haƙuri, kar ya rama, ko ba haka ba? Kuma ka yi ƙoƙarin yi wa mutum damin ko buhun shinkafa, in yi maka damin ko in yi maka buhun duwatsu, tsakuwa, in yi maka buhun tsakuwa kai masa. To amma ba kowa zai iya ba, in ji Allah, illa ladina sabaru. Amma yana da wahala, yana da wahala ƙwarai da gaske. A Sheikh Ismail Idris, Allah ji kansa da rahama, ba irin cutar da wadda ba a yi masa ba, amma sai ya ce mu koma, mu fasa, mu tafi, mu koma gida, ba za a shiga ba, ba za a yi kaza ba. Jama'a sai malam mu shiga, in ya so a mutu. A ce ba abin da ya kawo mu kenan ba. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam an hana shiga Makka, ya yadda ya yi alkawari da su, aka koma aka yi sulhu, bai ce shi ya shiga da ƙarfi ba. Amma sai ga shi an shiga cikin lafiya lafiya, ba a zub da jinin ko guda ba. Wanne ya fi? Haƙurin ya fi. Ja alhaqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Haka aka shiga Makka ana ruguza gumaka 300 da wace kabila da Allahnta na gunki. Sai ta tambaye ni kafin ta yi tafiya, sai ta tambaye gunki ta kafin ta yi aure, sai ta tambaye gunki ta kafin ta yi harkar kasuwa. Haka yake a Ka'aba. To yanzu ya kan garin Makka yadda yake? Me ya jawo haka? Haƙuri. Jama'a mun gane? Saboda haka mai wa'azi ka yi haƙuri, insha Allah maki zai zama masoyi. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Saboda haka fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Allah taimake mu. Wannan shine darasin da muka karanta. In dai kana so kai wa'azi lami lafiya, to ka kauce hanya sunanka, ko ka gane ko ba gane. In dai kana so kai wa'azi lami lafiya, to ka kauce hanya. A ce duk son ka ake yi.
Ya iya wa'azi.
Wannan ya iya wa'azi, kowa na saurara. To ina tabbatar wa ka kauce hanya, dan ba kai annabawa iya magana ba. Wani annabi da yake faɗa magana daga Allah, sai Allah ya ce faɗi kaza sannan ya faɗa, amma a doke shi, a jefe shi, a kashe shi. Wasu kashe su aka yi, wasu kuma an kokore su. Allah ya taimake mu. To shine ci gaba ya ce mai.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Wa min ayatihi, daga cikin ayoyinsa shi Allah, ai Allah mudi al-haqq, daga abin bauta na gaskiya, allazi tad'u yad'u, wanda ni nake kiran ku zuwa gare shi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ayoyinsa al-layl wa shamsu wal qamar, ga dare ga yini, ga rana ga wata, ai al-a'rabu wal ajram, al-kibar was sighar, waɗannan jukkuna masu girma da kuma ƙanana, min dala'ili qudratihi, yana cikin dalilan ikon Allah, wa wahdaniyatihi, da kaɗaitarsa, wastihqaqihi lil ibada wahdahu, kuma su suke nuna cancantar Allah da a yi masa bauta shi kadai. Ba ma ganin Allah, da yake abu ne na tunani da yadda a zuci, ɗan adam kuma ya fi son abin da zai gani, ko ya ji da kunne, ko ya taɓa, ko ya sansana, ko ya shaƙa, ko ya taɓa da hannunsa ya ji. Alhawas alhams, ɗan adam ya fi son haka. To tunda Allah ya yi alƙawarin la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latif al-khabir. Idanuwa ba ta riskar Allah, shi yake riskar idanuwa, kuma shine mai tausasawa ga bayinsa, mai ba wa bayinsa labarin ayyukansu. Ya alƙawarin wannan, to sai ya kawo mana abubuwan da za su nuna cewa akwai shi. Tunda ba za ka iya ganin sama, to ga rana ta waye? Ga wata na waye? Ga dare na waye? Ga yini na waye? To ya ce waɗannan manya-manyan ajiram, alkibar wasu, ga taurari, ko ba haka ba? In ka sauko nan ƙasa, ga duwatsu, ga teku, ga koguna, ga ƙoramai, ga gulabe, ga sauran abubuwa. To la tasjudu lishamsi wala lilqamar, kar ku yi sujjada ga wata, li'annahuma min al, suna cikin jikkuna da suke abun halitta ne lahu ta'ala, wa laysa lahum ta'thirun fi shay'in, ba da tasirin komai. Rana da wata ba da tasiri, a ce watan kaza yana kawo ruwa, baya da tasiri. Tauraro kaza na kawo ruwa, baya da tasiri. Ainihin ranar Asabar na fi sa'a, ba ta da tasiri. Ranar kaza ba ni da sa'a, baya da tasiri. Akwai masu faɗa haka ko babu? Ba wata rana a ce ai in ai kaza, ƙarya ne. Wai in ba ranar kaza ka tare ba, in ka tare ranar kaza wai ba sa'a, ƙarya ne. To ƙarya ne, wanda ya faɗa haka ƙarya ke. Ranaku akwai wata ba ta Allah ba. To Allah, kamar yadda aka zaɓi suratul Yasin a cikin Qur'ani, aka ce surar mutuwa, surar kashe mutane ce wai. Yanzu ya ja maka Yasin ka mutu, ƙarya kawai. Da kafiran da ba su ja annaba sun mutu ba, ko ba haka ba? Ba haka ne. Saboda haka bai yi ba.
Wasujudu lahuma aw li ihdahuma aw li shay'in min al-ajrami mithlihima safahatun wa dalalun. Kaji ko? Sujjada ga ɗaya daga cikin waɗannan jikkuna, ko ɗaya daga cikinsu, ko dukansu, ko wani abu mai kama da su, to wannan wanda ya yi safahatun wauta. To wanda ya yi wauta sunansa wa? Wawa. Wa dalalun, da kuma bata. Walakin isjudu lishams lillahi, sai dai ku sujjada ga Allah alladhi khalaqahunna, wanda ya halicce su, ai al-ayatul arba'a, waɗannan da aka faɗa a nan guda huɗu a wannan sura. An gane ko? Ku bauta wa Allah shi kadai, ubangijin waɗannan, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai kun kasance shi kadai kuke wa bauta. An gane ko? Ai idza ma aradtumul khaliqa, idan kuna nufin mahalicci ne da ibadatikum, da bautar ku, litajlibu naf'an, don ku jawo amfani, li anfusikum, ga kawunan ku, wa tadfa'u aw tadfa'u biha burran, ko kuma ku tunkuɗe cutarwa, anha, daga kawunan ku, ko ba haka ba? Fa khusuhu bisujudi lahu, ku keɓance shi da sujjada gare shi kadai. An gane jama'a ko ba gane ba? To mu je.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار.
Na'am.
يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Fa in istakbaru an sujudi lillahi wahdahu, idan suka yi girman kai na kin yi wa sujjada ga Allah shi kadai, fala tahzan ayyuhar rasulu adda'i ila Allah, ya kai manzo, kai kai kar kai bakin ciki, mai kira zuwa ga Allah. Fallazi inda rabbika, fallazi inda rabbika, waɗanda suke nan ga Ubangijinka, ai almala'ikatu, su ne mala'iku, yusabbihuna lahu bil-laili wan nahar, suna sujada ga Allah, ai suna sallah gare shi dare da rana, wa hum la yas'amun, ai la yamalluna, ba sa kosawa. Huna mawdu'u sujud tilawa. Idan mutum ya cika sharuɗan sujada a karanta wannan wuri, to zai yi sujada, ko mai saurare ko mai karantawa, ba mai ji kawai ba. Mun yi wannan a Muwatta a babin sujud. ثم تقدم السياق في ذكر الآيات الظاهرة, sannan magana ta ci gaba na ambatan ayoyi a fili, lil irshadi, don nuni ga mutane. Faqala, Allah ya ce:
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
ثم تقدم السياق في ذكر الآيات الظاهرة واتو للإرشاد. ومن آياته, daga cikin ayoyinsa maɗaukaki, annaka taral arda khashi'atan, kai mai karatu da mai sauraron karatu kana ganin ƙasa a ƙasƙance, ayyabisatan la nabata fiha, a bushe ba tsirrai a cikinta. Fa idza anzalna 'alaiha al-ma'a ihtazzat, idan muka saukar da ruwa a kanta sai ta girgiza, ai ta harrakat, ta yi motsi, warabat, ta kumbura, intafakhat wa alat, ta kumbura ta ɗaukaka. Ko ba ka ke yi ba? Sai tsananin rani ya yi bazara, ƙasa duk a bushe, amma da an saukar da ruwa, sauran irin da bai rube ba Na kowace irin ciyawa, sai ta kumbura, sai ta tsiro, sai ƙasa ta yi ado da kore. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai Allah subhanahu wataala ya ce innal ladhi ahyaha la muhyil mauta. In dai mutum yana da hankali, ai akwai gona a garin su. Ko babu gona, ai akwai daji a garin su. Ai wannan ciyawar da take fita, ai da babu ita. To sai ya ce maka innal ladhi ahyaha la muhyil mauta. Wanda ya raya wannan shi yake raya matacce. Don Allah, wannan misali akwai ba gidajin da ba zai gane ba. Kawai gidajen mutum duk yasa akwai tsiro a garinsu, kuma akwai lokacin da bai ga wannan tsiron ba. Walillahi al-mathalul a'la. Misali sai Allah. Allah ba wanda ya sai buga misali kamar Allah. To ya ce innahu ala kulli shay'in qadir. Shi Allah mai iko ne bisa dukan komai. Wa min zalika al-ihya wal imatatu wan naf'u wal dhurr. Ikon Allah akwai rayawa da kashewa in yaso, da amfanarwa da cutarwa in yaso. To me?
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه تعملون بصير.
Innal ladhina yulhiduna fi ayatina, lalle masu shishigi a cikin ayoyinmu, yulhiduna bi dhammil ya'i yu wa kasr al ha'i hi min alhada, muta'addi kenan. Kaman ja'a, kace aja'a, fa aja'a hal makhadu. Da lazimi ne, in ka kara masa alif ko hamza a farko sai ya zama muta'addi. An gani? Zahaba Muhammadu, ika ce azhaba Ibrahimul Muhammada, azhaba Ibrahimu Muhammad. Kaga yanzu ya zama muta'addi, da ko lazimi ne. Zahaba lazimi ne. Zahaba kawai ba ka yi masa maf'ulin bihi shi kadai, sai dai ka majruri ka ce ila, zahaba Muhammadu ila suqi, ko kama Muhammadu bai da maf'uli, sai dai ka ce aqama Ibrahimu Muhammada. Allah sa ku gane. Amin. To ya ce ba za gane ba, kar kai mana baki. Wa quri'a bi fathil ya'i wal ha'i min lahida, wato aka ce wato shi kuma lazimi kenan in ba masa alif ba, hamza ba. Fi ayatina, masu yin shishigi ga ayoyinmu, wato Qur'ani, ay yuhiduna anhu wa yukazzibunahu, suna karkacewa daga Qur'ani. Wato adamul inhiyaz su ne ƙasashe 'yan ba ruwanmu, shi ne duwalu adamul inhiyaz. Akwai duniya kashi uku, musamman a da can, ko dai kana tare da Amerika, ko kana tare da Rasha, ko kuma kana tsakiya. To su ne ake cewa addu'alu adamul inhiyaz, irin Najeriya. Za mu yi hudda da wancan Amerika, za mu yi hudda da Rasha. Wasu kuma tunda suka riƙe Amerika uwar gijiya, to ba ruwansu da Rasha. Wanda suka roƙi Rasha uwar gijiya, ba ruwansu a Amerika. Mun gane? Shi ne na Allah sa kun gane. Ya ce la ya khafawna alaina, wannan da suke shishige ga ayoyinmu ba za su iya ɓoya mana ba.
Fa nujazihim, za mu musu sakamako. Afaman yulqa fin nari khairun, shin wanda za a jefa shi cikin wuta shi yafi alheri, amman ya'ti aminan yawmal qiyama, ko kuma mai zuwa a amince ranar tashin alkiyama? Ai amman yudkhilul jannata, wanda yake shiga aljanna, ko ba haka ba? Wa abbara anha biman ya'ti aminan, aka ba da labari ga mai shiga aljanna, don aljanna ne shiga, ko ba haka ba? Bitasrihi lil tasrihi bi amnihim wa intifa'il khawfi, su an bayyana musu aminci, an kore musu tsoro an daga gare su. Wal istifham bi ma'ana taqrir, tabbatarwa ne. Wal gharad minhu at-tanbihu, fadakarwa ne, ala anna al mulhidina fil ayati yulqawna fil nar, masu shishigi a ayoyin Allah za a jefa su a wuta ne. Wa annal mu'minina bil ayati mu'minina yawmal qiyamah, su kuma za su zo amince ranar tashin kiyama. Hina yajma'u Allah ta'ala ibadahu lil ardi alayhi, wato don ya gaba ɗaya, wato bayinsa a bijiro musu da hisabi, kowa ya karɓi nasa. Lil hukmi bainahum bil adl, don yi hukunci tsakaninsu da adalci. Wa tursamu am mafsulatan amman ittiba'a lil mushafi, ko ba haka, lil mushafi al imam, rubutun amman
Na'am.
amma ban da nan. To mutum zai ga dama ya rubuta a haɗe a nan, to in ƙur'ani ake karanta sai ya masa gyara. Amma sauran littattafai in ka rubuta a haɗe yayi, in ka rubuta a rabe yayi. Ke cewa al-khattu al-mushafi ko kuma al-rasmu al-uthmani ya sha bamban da sauran rubutu. As-salatu a ƙur'ani da wau ake rubuta ta. Az-zakatu al-ƙur'ani da wau ake rubutawa. Amma a sauran rubutu za ka rubuta as-salatu sadun da lam alif da takuri shike. Kun gane jama'a? I'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuka so, innahu ma ta'maluna basir. Lalle shi Allah mai gani ne da abin da kuke aikatawa, kuma zai muku hukunci da shi. Tahdidun lahu, wannan tsoratarwa ne. Kana iya tsoratar da yaro da kake tura shi makaranta yake kin zuwa, ka ce masa karkaje mana. Da ka ce masa karkaje makarantar mana, so kake karye je? Sunansa ne tsoratarwa. Tsoratarwa shi ne ce tahdidu. Da aka ce ku yi abin da kuke so, tsoratar da su ake, ba so ake su yi ba. Sai ya ce mai
إن الذين كفروا ما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Sai ya ce innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum lajahiluna. Ina takadirin sa kenan. Lalle waɗanda suke kafircewa Qur'ani lokacin da ya zo musu jahilai ne. A gane ko? Innahu lakitabun aziz, shi littafi ne gagarau. Wa innahu lakitabun aziz, littafi ne gagarau, mani'un, mai hana a yi kamarsa, kararre daga Allah, wanda ya sai kamarsa. La yatihi al-batilu, barna ba ta zuwa min bayna yadayhi, gaba gare shi, wala min khalfihi, ko baya gare shi. Ai laysa qablahu kitabun yukazzibuhu wa laysa ba'dahu kitabun kadhalika yukazzibuhu. Kun gane? Ayar da ta sauka Jiya ba ta ƙaryata ta yau ba, ta gaba ma ba ta ƙaryata ta yau ɗin ba. Duk duniyan nan ba littafin da za a yi me shi yana da rai ya duba, ya duba, ya duba, ya ga ba gyara, ba zai taɓa yiwuwa ba. Imamu Malik, Muwaɗɗan nan ba haka take ba da, ta ninka wannan sau uku. In ya karanta, ya karanta, saboda tsantseni, a rage nan, a cire wancan, a ƙaro wannan. Saboda haka babu maganar da wani zai yi a shekara guda, kai ko kwana ɗaya, inda zai duba sai ya gyara. Ka rubuta wasiƙa mana ka gani, ka sake karanta, ka sake karanta, ka gan baka gyara ba. Bari ya shekara, abubuwa sun canja, bari ya shekara 10. Ƙur'anin nan sai da aka shekara kusan 23 ba kaɗan, amma ba ayar da ta ƙaryata ‘yar uwarta, ba surar da ta ƙaryata ‘yar uwarta. Shi yasa ake cewa har abada ba za a yi tsarin mulki da zai gamsar da kowa ba. Da aka zo aka ba da mulki, aka yi tsarin mulki, aka nemo dattawa masana, suka yi rubutu, suka yi rubutu, aka ce ya yi. Aka fara, aka fara, aka ce ba iya ba, aka yi juyin mulki. Aka sake tafiya, aka ce a sake wani tsarin, a yi na Ingila. Ba. Aka sake yi, aka ce bai yi ba, na Shagari kenan. Aka zo 99 Nigerian Constitution, wannan da muke kai. Obasanjo ya duba, ya duba, ya ce akwai kurakurai wajen 300 da wani abu. Na ce iya wanda ka gani ba. Ai dan adam bai taɓa iyawa ba. Dalili, shi Allah shine mahaliccin da, mahaliccin yanzu, mahaliccin nan gaba. To shi kuma dattawan da kuka nemo masana ilimi, iyakaci sun ga jiya suna ganin yau. To gobe me za a yi? Yawwa, to kaga inda ba za su iya ba kenan. In dai mutum ya so ya yi abin da zai gamsar da kowa, sai ya ce ya san gobe tukun. Don ko bai san gobe ba, to wallahi sai ya tafi, ya tafi, ya ce ya yi kuskure a wuri kaza. Yanzu ana cewa ai gyara a wuri kaza, ai gyara a wuri kaza ba. Ba ku ji ana faɗa? To har abada ba za a iya ba. To haka za a yi ta tafiya kuma muna ta haƙuri. Wanda ya yi ma ya ce bai iya ba. To bare kai da ba da kai aka yi ba. Kaga in ka ce akwai kurakurai a ciki, ka yi laifi. Tunda wanda ya yi ma ya ce akwai kurakurai. To mu 'yan Najeriya muna son mu tafi a hankali, ana gyara abin da aka ga kuskure. Wanda suka yi din suna ganowa da kansu, su ce sun yi kuskure a kaza, sun yi kuskure a kaza. Wani ilimin da ba su san shi ba yanzu suka san shi. A ɓangaren addini da ba su san kaza ba yanzu sun gano. To kaga wannan za a yi ta gyara ne ko? In aka yi sa'a, wata nan ba sai a faɗa na gaskiya ba gaba ɗaya. Shi kenan huta. In ana gyara, ana gyara, in aka yi sa'a, masu son gyaran suka yi yawa, sai a faɗa na Allah duka. Ko kuna ga ba zai yi ba? Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ba zai zama kuwa yi ba gun Allah. Allah taimake mu. Mu yi ta haƙuri. Tanzilun, wannan littafi saukarwa ne, min hakimin hamid, daga mai hikima godadde. Shi Allah subhanahu wata'ala shi yake sanya abu inda ya dace a sa shi. Allahi al-mahmudi fi amrihi. Na'am.
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك. إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Kamar yadda muka faɗa cewa Ba wanda zai share, wanda duk yake kamantawa ba zai zama ya gamsar da kowa ba. Allah ya ce ma yuqalu laka, ba komai ake faɗa a kanka ba na ƙaryatawa, illa mithl ma qad qila lirrusul min qablik, face kawai ana faɗan abin da aka faɗa wa annabawa ne kafin kai, ba kai ne ba ba. Fasbir kama sabaru, to kai haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri, wata assa bihim, wata assa bihim, to kai koyi da su. Inna rabbaka lazu maghfiratin, lalle Ubangijinka shine ma'abucin gafara lil mu'minina ga mu'minai, wa zu iqabin alim, kuma ma'abucin azaba ne mai raɗaɗi lil kafirin ga kafirai. Allah kiyaye mu. Na'am.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد.
Allah subhanahu wata'ala ya ce walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan, kuma a ƙasar Larabawa, ko ayi Qur'ani da Hausa a ƙasar Larabawa, ko da kowane irin harshe a duniya ba Larabci ba, kuma a ƙasar Larabawa, ai da sun samu bakin magana ya ce don me ba saukar da shi da harshen ba, ana so mu gane. Muna ji ko? Allah subhanahu wata'ala ya ce da mu fahimu ma yunada bihi ba la yasma'u wa la yafhamu ma yunada bihi. Na'am, wato shi ƙur'anin nan yana nesa da su saboda ba sa iya fahimtarsa, kuma idanuwansu sun makance daga ƙur'anin, ba za su gan shi ba. Tsakaninsu da mai karanta shi ne nisa ne mai yawa. Fatara kamat alaihim asbabu salabil fahmi, duk sanadin da zai tuɓe fahimta to ya tabbata a kansu, min alwaqi wa thiqal, nauyi a kunnuwansu, alladhi yamna'u sam'a, wanda yake hana ji, wal ama, yake sa makanta, alladhi huwa diddul basar, wanda yake makanta shine sunkuyan gani, wa bu'dul masafa, kuma shine sanadin nisan tafiya, anil munadi, daga mai kira, fala tanfa'u isharatun wala sautun wala amalu yudrikunahu bi hissihim. Saboda haka ishara ba ta amfani don ba sa gani, murya ba sa ji don ba sa ji, kuma ba sa aiki da hissuhum, wato hawasul khams na ji da gani da tabawa da ɗanɗanawa da shaƙa, ba sa ji. Fala yumkinu irshaduhum bil qur'ani, shiryar da su da qur'ani baya yiwuwa, ma annahu laysa bi awwali kitabin samawiyyin hatta yunkar, duk da cewa shi qur'ani ba shi ne littafin farko na sama ba bare a ƙaryata shi ko a inkarinsa, amma duk da haka ana inkarinsa. Kafin shi an saukar da littafai da yawa, bare su ce ai kai ne na farko, ba mu taɓa ji ba. To amma ba shi ne na farko ba, an sha ji, an saukar da Attaura, Injila, Zabura da sauran littafai, sobi Ibrahim wa Musa da sauransu. Na.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akwai tambaya?
Akarmakallahu.
Na'am.
Wannan hatta na ƙarshen nan, hatta yunkiru. Akarmakallahu, wannan hatta ɗin ba zarafi ba ne ba kenan?
Hatta.
Hatta yunkiru.
Ɗaya mana, ai ka tambaya ni kuma na gane. Hatta tana aiki da yawa.
Na'am.
A gane? Tana aiki kashi huɗu. Hatta tana aiki kashi huɗu. Wani malami ya ce, hatta takunu harfa jarrin ya fata, wa harfa nasbin lil mudari'in ata, wa harfa atfin thumma harfa ibtida fi matla'il fajri wa hatta yarji'a. Wa qama an-nasu wa ya ajaban, wa ya ajaban hatta kulaybun tasubbuni. Wa qama an-nasu kulluhum hatta al-a'ma. Hatta tana aiki huɗu, in ji malamai. Hatta takunu harfa jarrin ya fata. Kai saurayi mai neman ilimin nahawu. Kai ne ko? Hatta tana iya zama harafi na jarra. Ka gane ko? Fi matla'il fajr. Fi hatta matla'il fajr. Yace fi matla'il fajr wa hatta yarji'a. Ka gane? Wa harfa nasbin lil mudari'in ata. Tana zama harfin mudari'i ta yi wa masa fataha. Hatta yarji'a ilaina Musa. Ka gane? Wa harfa atafin. Tana iya zama harfa adafi. Wa harfa ibtida. Tana iya zama harfin ibtida'i. Sai ya kawo maka misali, ya ce fi matla'il fajr. Haka hatta matla'il fajr ko? Wa hatta yarji'a. Wa ya ajaban hatta kulaybun tasubbuni. Hatta kulaybun. Hatta kulaybun. Kaga nan harful ibtida'i ne. Hatta harful ibtida'i. Kulaybun mubtada. Ka gane? Tasubbuni fi'lun wa fa'ilun fi mahalli raf'i khabaru mubtada. Wa qama an-nasu kulluhum hatta al-a'ma. Anan fa?
Nan shine na zarfi.
Ha? Na ce akwai zarafi ne?
Na adafi ne.
Na adafi, na adafi. Ya yi kyau. To wannan shi ne aikin. Kar kuma ka sake tambaya ta akan hatta, iya aikin ta kenan duniya da lahira. Duniya da lahira, inda za a yi larabci bai wuce wannan. Ka gane? Ka riƙe wannan, ka gama, ka gama da hatta kam.
Yawwa, akramakallah.
Wa alaikum salam. Na'am. Akan wannan tafsirin? A to bari mu tukuna.
Gani.
Malam, bayan da aka ce
Ga wani tukuna da ta yi muje.
Da ya ce la tasjudu wala wan nahar wa shamsu wal qamar wa min ayatihi kenan. Sai ce ai al a'radu wal ajram. To na ji wal ajram an ce jukkuna.
Eh, ardu shine duk abu wanda zaka iya ganin sa.
To suna kama kenan.
Eh.
To sai nan ban gama ba. Na aka ce lil tasrihi Bi amni wantifa.
bi amni. Al khawfi anhu. Korewa intaha.
Nafi. To sai wannan na ƙarshe. Nan warabat ina aka ce intafakhat.
Kumbura. Ya kumbura.
Masha Allah.
Kamar wuri ya kumbura, intafakha al-makan, ya kumbura. Ciwo. Sai yau.
Malam, nan inda aka ce fasbir kama sabaru. Aka ce wa ata asabi.
Wa ta'assa bihi. Kai ko ta'assa shine koyi. Uswatun, daga uswatun ne.
Akwai alhamza ne a wajen da ya rudar ne.
Ha?
Akwai alhamza ne a yawanci sauran rubutu ɗin.
A wasu?
Eh, da yawa.
Akwai alifun.
Alifun ne kafin.
Wasu wannan ma annis ne ko annasa bihim ne ko annis?
Amma ni ina
Kamar Eh.
Annasbu? Wa ta'assa bihim.
Ka karanta ai wani rubutun ba daidai ba.
A to wani suke, ni ban sani ba, ni nawa daidai ne. Kai mana, kai ma.
Assa bihim.
In ba Ba ne, daga uswatu ne.
Na shi ne. Koyi da su.
Sai wa?
Assalamu alaikum. Malam, da bisa itibari da shi mawaƙin nan na Annabi Hassan ko ya mai da martanin nan, in mutum ya lura kaman bai zagi wancan din ba, bai ɓace shi ba, sai dai ya ba annabin, ya nuna wa irin muhimmancin annabi da kabilarsa.
Kai ku jahilai da kuke cewa shi kaza ne, shi kaza ne, ƙarya kuke yi.
Na'am.
Amma ga shi yadda yake. Ka gane ko ba gane? Ai ka zo ka ce kaza ne, kaza yake, kaza bai da kirki, kaza kaza kaza, sai aka fito fili ko a wannan wurin aka ce a'a, ga yadda yake, ga yadda yake, ba akwai ƙaryata su ciki ba? Amma ba ce ku kuma miyagu ne, ƴan kaza. Ba faɗa haka ba. To, wanda ya riga ka sai na karatun da ko na gaba? Tambayan ka me, malam? Na'am.
Kuma ƙani ne, sai aka ce za a haɗa shi da matar, zai yiwu a haɗa su da wa ne shi ƙani?
Wani ne wansa ya rasu ko? Sai aka ce ya auri ƙaninsa, ya auri matar wan. Ko? Ya halatta. Ai shi ya riga ya rasu.
To, in wan ne ya rasu kuma fa?
Duk ɗaya ne.
Duk kowanne zai iya.
Eh, ya halatta. In dai ba an hangi wata maslaha ba da za ta hana, amma a halacci ya halatta. Kamar auren matar baffa, shi ma ya halatta. In akwai wata maslaha da za ta hana, to sai a bari. Ai akan bar halal don kunya, amma ba za ka ce haram ba ne, sai ka ce halal ne, amma kunya tana sa a bari. Matar baffanka da ya rasu, ka aure ta, ko matar babban malaminka, duka irinsa ne. Kaga ba haram ba ne ai. Yawwa, amma in akwai wani abu da ake gudu, to sai a nisance shi. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, kamar yadda ya zo a nassi, tahiyan ƙarshe na kowace sallar farilla aka yi addu'o'i da salatin Annabi Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To, ya zo a nassi kamar sujjada na ƙarshe na kowace sallah, in ka ga wasu liman ya ɗago amma sun kafa goshin suna ta addu'a su.
A'a, ba san watakila haƙƙin liman ba ne. Innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Mun karanta wannan a wannan wuri ya fi sau shurin masaki. An sanya liman ne kawai don a yi koyi da shi. Saboda haka ba ruwanka da cewa liman ya ɗaga ka ce kai ka wuce liman, ba za ka ɗaga ba.
Wani kuma liman ɗin raka'an ƙarshe na kowace sallah sai na tsawaita sujjadansa fiye da
Ba inda aka ce sai an yi haka.
Alhamdulillah.
Babu inda aka ce. La'alla watakila yakan sa wata addu'a ta musamman a gare shi, wacce ta fi sauran tsawo.
Kuma ga mamu sai ya daɗe musu har kansu.
Ba sai ni da kai sai in ta yi ma. Na'am.
Malam, dangane da tambayarsa ne, wani liman zai ce subhana rabbiyal azim har sau 10, wani kuma zai faɗa sau uku.
Ai mun karanta a nan, in ba ku manta ba. Mukan ce aƙalla uku, yana nan a rubuce, malamai sun yi bayani. A yi uku, biyar, har bakwai. Mun yi a nan, in ba ku manta ba.
Malam, ka kwana ka mana bayani cewa an fifita yi addu'a akan subhana rabbiyal a'la da ake faɗa a sujadar nan. Sai dai a ruku'u a yi subhana rabbiyal azim, amma a sujada addu'a ake.
Haka ne, gaskiya. Fa qaminun an yustajaba, fa qaminun an yustajaba. In dai mutum ya yi addu'a a sujjada, to ya dace a karɓa masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka ka roƙi Allah sosai, ka neme shi duniya da lahira. Na'am.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا